Ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ولا يهوله شيء من أمر الدنيا.
Bismillahir rahmanir rahim. Wannan littafi mai albarka wanda a Sheikh Abdullahi ibn Fodi tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya rubuta, Akhlaqul Mustafa, wanda waccan shekarar mun fassara wani abu daga cikinsa, wannan lokacin kuma za mu ɗora a gaba, wanda wannan littafi yana tattare ne da irin ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi da yake ɗauke da ɗabi'un ma'aikin Allah, wanda malam ya jawabi a cikinsa daki-daki, inda ya ce Akhlaqul Mustafa, sai ce ɗabi'u na zaɓaɓɓe. Wannan ɗabi'un na zaɓaɓɓe, to ya zamto cewar a cikin zaɓaɓɓun ma shi zaɓaɓɓe ne, wanda Allah ya yi mana baiwa da aiko shi da ɗaga rayuwarsa a fefe, ya nuna wa duniya tun daga haihuwarsa cewar wannan shi ne wanda na zaɓa, kuma shi ya fi kowa, wanda ba taɓa samun abin haihuwar da aka samu bishara ta haihuwarsa ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka masa baiwa iri-iri wanda dukkan wanda ba irinsa ba in ya taso cikin maraici to tawaya ce a wajensa, amma shi girma ne a wajensa. Wanda yake faɗa da kansa yana cewa addabani rabbi fa asana ta'dibi, Ubangiji na shine ya kyautata ɗabi'ata kuma ya kyautata ta. Wannan ta sa yake da wani abubuwa wanda abin kallo, komai sai da Allah ya taskance masa, ya dinga tsarkake masa da kansa. Da ya kalli idan su ce ma zagal basaru wa ma tsaga, zuciyar tasa sai ce ma kazabal fu'adu mara'a. Yana ƙara tsarkakewa sai da ya ce innaka la tahdi ila siratil mustaqima. To don haka yake abun bi, shine yake da abun bi ba tare da ka sa ɗan jagora ba, ko da sanda babu, ka bi manzon Allah ido rufe, kamar yadda Allah yake cewa mun yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah, kuma wanda duk ya yi muwafaƙa da manzon Allah da bin ɗabi'unsa to ya samu alkhairi. Ya zamto cewar baiwar da Allah ya masa, wannan abin da ya ɗora shi a rayuwa ya dinga nuna wa duniya tun daga halin yana rayuwarsa ta ƙuruciya, ya zamto cewar wannan irin ɗabi'u da Allah ya sa masa daga gani tun daga wannan jibillarsa ce Allah ya sa. Malaman tarihi suka ce shi a jibillarsa akwai ran da baffansa Bayan yana ciki mahaifinsa ya wafati. Bayan ya wafati mahaifin nasa, sai zamto cewar mahaifiyarsa, bayan wani lokaci mahaifiyarsa, bayan wani lokaci mahaifiyarsa, bayan shekara 6 aka ɗauke shi aka kai shi wani gari, ya je a can aka raine shi. Wanda malamai suka ce a wannan lokacin da za ka tarar da reno, duk inda kake so a samu ɗabi'a wacce za ta canja ɗan adam, to inda aka raba shi da mahaifansa ne. To amma ma'aikin Allah aka kai shi inda za a rene shi, Banu Sa'adin, amma bai canja ba saboda zubin Allah ne. Sannan ya dawo daga nan ya dawo wajen mahaifiyarsa, tana tare da shi shekara 6, ita ma ta koma ga Allah. Amma canjin yanayi da ko ba mahaifi ba mahaifiya bai canja manzon Allah ba. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya koma hannun kakansa shekara 8, shi ma wannan kakan nasa ya zamto ya koma ga Allah. Duk idan ka duba za ga cewar duk abin da yake sa ɗan adam ka ga ya zama mai wasu ɗabi'u masu kyau wanda ake samun tallafawa ta iyaye ko ta wani, ma'aikin Allah duk sai Allah ya janye masa, dan Allah ya nuna wannan samfurin nasa ne, shi kaɗai zai kula da kayansa, kuma shi kaɗai ya san irin zubin da ya masa, kuma yake so duniya ta kalla, da kansa yake so ya zuba kayansa. To ya zamto bayan an yi wannan, ma'aikin Allah ya zamto Allah ya mai baiwa da ɗabi'u iri-iri, har ya kawo ya zo hannun baffansa, wanda duk lokacin da ma'aikin Allah dare ya yi za a canja kayan sawa na bacci. Idan baffansa ya ce a canja, sai ce ai sai ka juya idanka, baya halatta ga a dinga kallon asirin annabi. Sai baffan ya juya, idan ma'aikin Allah ya gama sannan ya juyo. Tun a wannan yanayin manzon Allah yake da ɗabi'a mai kyau wacce duniya za ta kalla. Ya kasance Sayyidina Abu Ɗalibin ba shi da abin hannun mayalwaci, amma saboda manzon Allah da ya ga halin da ake ciki, saboda jibillarsa ce ɗabi'a mai kyau da kuma abun koyi ne shi, ya zamto cewar kullum ma'aikin Allah yana shekara 12 zuwa 13 sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita ya je ya yi wani sana'a, sannan ya dawo. Wannan kuɗin da zai kawo gida ba wannan kuɗin ba ne, ba dole ba ne ya isa abin da za a yi a gida, amma kabar ya zama nauyi a hannun wannan kakan nasa, wannan baffan nasa, sai zamto sai ya samu wani abu ya kawo don kai ya nauyaya. To wannan ta sa ma'aikin Allah tun a jibillarsa yake da ɗabi'a mai kyau, a bar kallo, a bar lura, a bar hanga, kuma a bar bi. Shi sa Allah da kansa dukkan annabawa, wannan annabin idan ya fice a wata ɗabi'ar, Allah sai ce wannan innahu sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, ce innahu mukhlisan, ya ce awwab, haka yake ta musu kirari iri-iri, sabiran. To da duk ya gama musu kirari kaf, to ma'aikin Allah sai tattare gaba ɗaya nasu gaba ɗaya, sai ce wa innaka la'ala kuliqin azimun, ce haƙiƙa kai kana ƙarƙashin tada mai girma. Ɗabi'un manzon Allah na daban ne wanda Allah shi kaɗai ya san yadda ya zuba su. Ga kyau, ga ɗabi'a mai kyau. Duk inda ka samu mafi yawa aka samu kyau, to sai ka tarar babu kyawun hali. Amma duk inda kuma ka tarar da kyan hali, to wani sa'in za ka tarar babu kyan ɗabi'a, kyan fuska. Amma ma'aikin Allah duk biyun Allah ya haɗa masa, ya zamto yana da kyan ƙira. Allah bai taɓa mai kyau kamar manzon Allah ba. Ko a aljanna Allah ba zai mai kyau kamar manzon Allah ba. Sannan ɗabi'a daman Allah ya cika shi da su iri-iri, wanda ita ce ta gigita dukkan wanda ya rayu da shi. Irin ɗabi'unsa da suka gani dole suka sallama, suka san babu irinsa. To shine Allah kuma ya ce daman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kasira. Shi na gare ku abun koyi, manzon Allah, da duk wanda yake so. Kuma akwai bambanci tsakanin ƙudwa da uswa. Shi uswa Shine abun koyi wajen raunana. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, aka samu abin da ya faru, da manzon Allah ya zo sallah, sai manzon Allah ya yi sallah sai salamu, sai ya yi sallah a zaune dan a koya wa dukkan wata wanda larura ta samu, sai ya sallah a zaune. Shine yake uswa. Kuduwa kuma ana nufin shine abun koyi wajen jarumai da manya da masu mulki, su ga yadda ake tafi da rayuwa a lokacin da ya kamata a yi kaza, a lokacin da ya kamata a aiwatar da kaza. To wannan shine irin abin da Allah ya ba mu na ɗabi'ar manzon Allah da yake da ita, wacce za mu kalla shimfiɗa ce. Ce ya yahulu lahu shay'un min amrin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani abin duniya da yake ɗaɗa shi da ƙasa, bai damu da duniya ba. Wanda an samu aka zo aka ce a mai da dukkanin dutsen Tihama ya zamto zinare ya dinga bin manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, a ƙyale shi, shi ya zamto yau idan ya samu sai ya gode wa Allah, gobe kuma in bai samu ba sai ya roki Allah ya bashi, sai ya kaskantar da kai. Sai ce ya Jibrilu, a duniya dara malla darala, ce duniya gidan wanda ba shi da gida ne, wa mala malla malala, kuɗi kuma shine wanda yake da wanda ba shi da shi, sai wanda yake tara sai mara hankali. To wannan kana kallo ka san ma'aikin Allah ba duniya a gabansa gabaki ɗaya. Wanda malamai suna cewa yana daga cikin abin da za a gane ƙaunarka da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto ba ka son duniya, zama duniya a tafin hannunka take. Sannan in aka same ta ya dinga rabar da ita. Akwai ran da aka kawo aka yi maɗuɗin abu wanda ya ɗau dinari ya dinga ba Sayyidina Abbasu, ya dinga ba shi. Sayyidina Abbasu da kansa ya kasa ɗauka, ya kalli manzon Allah ko zai taya shi. Manzon Allah ya ce wannan duniya ce, ya ɗauka sannan ya kai ya je ya ajiye. Don haka ma'aikin Allah wani al'amari na duniya baya damansa. Sannan kuma tun daga ran da sai da Khadija aka aiko shi, ce bai ƙara ci ya ƙoshi ba a duniya, bai ƙara ci ya ƙoshi ba. Ta gyara gado ta ce a kwanta a zace ina wannan ya ƙare, babu zancen hutu kuma yanzu sai dai kira ga Allah. Ya zamto cewar za a iya kwana da kwanaki a gidan ma'aikin Allah ba a ci ba. Sai da Aisha tana cewa sai su ga jinjirin wata 3 ba a ci da safe da rana da daddare ba. Ce babu abin da suke ci illa aswada ne ke sha, sai ruwa da dabino. A ci a sha ruwa, a sha dabino, a ci dabino shi kadai ake yi. A haka suke rayuwa. Ba a taba zuwa an ƙoshi so uku an ci gurasa a gidan ma'aikin Allah ba. Tare da haka ga manyan sahabban nan da ake da su, Sayyidina Abdurrahman bin Aufin, ga makota. Wani sa'ilin ma'aikin Allah in aka a gidan ba yi abin da ake so ba, sai dai daga cikin makota su arawa manzon Allah akuya a ka masa. Idan aka kama wannan akuyar za a tatsi nonon a gidan shi za a sha. Wa'annan makotan ba su bari sun fidda sirrin ma'aikin Allah cewar su gaya manyan sahabbai ga halin da manzon Allah yake ciki ba. Wannan ta sa sai da Aisha ta ga irin halin da manzon Allah yake ciki na wannan yanayin da ta taba ganin shi, ta kalli halin da yake ciki, ta ga cikinsa ɗan kware a halin bai ci ba zai wuna, amma gobe tashi da azumi. Ita da kanta take kuka saboda rahama da manzon Allah. Sai ce mata, ya Aisha, ba kya son rayu irin yanda ulul azmi suka rayu? Sun rayu, sun rayu, sun riski Allah, sun yi haƙuri da wannan halin da suke ciki. Ni ma kuma ina so in bi wannan hanyar ta su riski Allah haka. Malamai suka ce ma'aikin Allah bai daɗe ba, ko wata bai ba, ya koma ga Allah.
ويلبس ما وجد من المباح.
Ma'aikin Allah yana sa abin da ya samu na daga wanda yake na halak. Ma'aikin Allah ya sa kaya irin na zamaninsa, dukkan abin da ya sa irin jibban nan, hullatul hamra, in ka gan shi za ka gan shi tare da jibba, in ka gan shi za ka ga ya yi kyau in ya fito. Sannan ya sa irin kayan zamaninsa bai cire ba, irin kayan da suke sa na fata shi ya sa. Sannan kuma na wanda ya dace yake sawa, akwai na zamanin zafi yana da shi, akwai na zamanin sanyi yana da shi. Sannan kuma yana da rawanai iri-iri da yake sawa. Wani sa'in rawanin ma ya sa shi babu, sai sa rawani kawai, wani sa'in kuma ya sa shi da hula.
Wata hular daga ciki har magiya take sata daga cikin hulunansa. To ma'aikin Allah ya sa kaya wanda yake na zamaninsa, bai bambanta da sahabbansa a cikin kaya da ya sa ba. Sannan kuma wanda yake na halak, wanda duk abin da ka gani za ka tarar cewar ma'aikin Allah yana yin abu da kansa. Zai je kasuwa ya yi hidima da kansa ya dawo. To duk abin da ka sani zai yi, zai wanda yake wanda Allah haka yake so kuma haka yake, saboda kowa ya ɗauka shi mai shari'a ne, kuma abin koyi ne shi, kuma abin kallo ne shi.
ويركب ما يمكنه.
Ma'aikin Allah yana hawa abin da ya samu. Duk abin da ya samu ma'aikin Allah yana hawa, kuma a ƙarƙashin haka akwai saƙo da duk abin da annabi ya hau. Idan
ومرة فرسا.
To ma'aikin Allah wani lokaci zai hau doki ko godiya. Idan ya hau doki, ya hau ya zauna, yana nuna wa duniya cewar ni fa jarumi ne, idan na tunkari yaƙi ba na juyawa. Sannan in ya hau za ka ga yayi dam akan dokin kuma ya zauna. Daman dawakan ana tara su a dinga musu wani shiri na daban, wanda wannan shirin da ake musu sai ga sukan zama damiru, za a fidda su su ci su sha su wani abu wanda in ka dake su da takobi ko ka dake su da wani abu za ka tikirke suke. To wannan ake samu ma'aikin Allah yana hawa doki kuma yana nuna jarumai shi jarumi ne. Idan ya hau, a da ya hau za ka tabbatar shi jarumi ne. Sannan akwai randa abu ya taso a Madina, aka ji wani ihu daga wani waje. Nan take ma'aikin Allah duk an fito an taho ana ta ƙoƙarin ya za a je wajen, sai aka hango ma'aikin Allah akan doki barde ya taho da takobi a hannu yana cewa turahu turahu, na hutar da ku, na hutar da ku, na je na game na yi maganinsa. To da haka ma'aikin Allah idan ka gan shi ya hau doki, ya nuna ma cewar saƙo ne yake nuna wa duniya cewar shi fa jarumi ne, duk abin da za a yi za a buga, za a buga da shi.
ومرة بعيرا.
Sannan wani lokaci yana hawa raƙumi. Kaga yana da raƙumai wanda yake hawa, akwai ƙaswa'u, akwai aduba'u, duk wanda yake hawansu. Shi kuma in ya hau shi ma yana ba da saƙo. Shi raƙumi yana da haƙuri da juriya, sai ya daɗe a tsaye, duk abin da za ka ɗora mai na laftu ba zai gajiya ba. To yana nuna wa duk wanda ya hau raƙumi, yana nuna masa ni fa jarumi ne, sannan kuma duk abin da za a yi tafiya ko me za a yi, ni wannan ba zai gajiyar da ni ba. Sannan kuma za a yi tsayin daka duk abin da ake so. Sannan ita kanta taguwar da yake hawa alfarma ce da su, ko daji aka shiga sai ka tarar su kansu ciyayi su ne suke cewa zo ki ci ne, saboda manzon Allah yana hawa kanta. Irin alfarmar da ita kanta take samu kenan. To yana yi wa duniya saƙo ne yake aikawa wa duniya cewar wannan abin da nake hawa ni mai ƙarfi ne, sannan kuma mai juriya ne ni, duk inda za a shiga zan iya shiga ba tare da gajiyawa ba. Shine inda yake nuna wa duniya saƙo na hawa ita kanta taguwar.
ومرة بغلة.
Wa marratan bagalatan, wani lokaci kuma ma'aikin Allah sai ya hau alfadari. Wannan alfadarin nasa duldulu, yana da wani fidda. Wannan alfadarin nasa da shi ne ya je yaƙin Hunaini. Dan ma'aikin Allah basirin bisirril gaibi qabla kiyanihi, da ya san za a yi wannan abin, an je ta an tafi yaƙi wanda sahabbai suka ce lan ya galibu yawma min kasara, yau in dai yawa ne ba za a karya mu ba. To Allah ba a mai haka, ana zuwa aka tarar a yaƙin Hunainin nan sun taru, an cika, an fara yaƙi fa sai yaƙi ya kare, aka fara ɗauki ba daɗi, nan da nan sahabbai gaba ɗaya suka fashi. To shi malamai suka ce doki idan ana yaƙi ya shiga fagen yaƙi ya ga kawuka na zuba baya yake, amma shi alfadari bai san wannan tsoron ba. To ranar ma'aikin Allah sai ya hau kan alfadari. Da yawa wasu san mai alfadari ba, shi girmansa bai kai girman doki ba, sannan kuma ya wuce jaki da kaɗan. To don haka wannan duldulin ma'aikin Allah ya hau sai dinga shiga cikin wannan, yana nuna shi jarumi ne, sai dinga shiga cikin wannan kafiran. Da ya ga wannan ma ba zai sai ya sauka ƙasa da kansa yake cewa ana nabiyyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib, ce ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni annabi ne kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Sahabbai suka ce kamar inda ka san an harba shi cikin su haka ya shiga ciki.
Kuma yana kirari, yana nuna masa identitinsa na sama, kuma yana nuna masa shi ne ɗan Abdulmuttalib, su fito ga shi. To kaga wannan yana nuna ma'aikin Allah jarumi ne shi, wanda yake nuna jarumtarsa da in ya hau alfadar yana nuna shi jarumi ne, shi jarumi ne.
ومرة حمارا.
Wa marratan himaran, ma'aikin Allah wani lokaci kuma sai ya hau jaki don ya nuna tawaru'u, ba kowa ba ne. Daman duk wanda kaga yana nuna shi wani ne, to isar ba ta kai isa ba. Wani sa'ilan in ya hau, zai hau kan, yana da jaki Ya'furu wanda ya samo shi a yaƙin Khaibara, wanda idan ma yana so ya aike wajen wani sahabi ya zo, zai aiki wannan jakin. Idan ya je ya bubbuga, yana gani ya san ma'aikin Allah ne yake kiransa. Wannan jakin, ma'aikin Allah sai ya hau jaki ba girman kai. Sannan wani lokacin ma jakin yana iya sa wani a baya su tafi tare. Sannan yana tafe, akwai lokacin da ya je wata dubiya can cikin lallokin Madina wajen Kaisu ɗan gidan As'ad bin Zurara. Da ya je gai wajensa dubiya, a gama abin da za a yi, sai ya ga ma'aikin Allah ya yi doguwar tafiya, to bari ya bashi a ba da jaki sai ya taho a kai. Sai ya ce, to ga Kaisu nan ya Rasulullahi, ya raka ka, sallallahu alaihi wasallam, ya raka ka, ku tafi tare, idan kun je sai a dawo da shi. Sai manzo Allah ya ce, to Kaisu ka hau, mu hau tare. Ya koma ya hau. Wasu ƙaulin ma suka ce ya ce ya hau gaba, ma'aikin Allah ya koma kuturin. Sai ce a'a, sai ce ya rasu da sai ce imma an tarkabu imma an tansarifa, ce ko ka hau ko kuma ka koma. Sai wannan Kaisu ya ce na koma ada da shi. Shine ma'aikin Allah ya hau wannan jakin ya tafi, har ya tafi ya ƙarasa gida.
ومرة يمشي راجلا.
Wani lokacin ma'aikin Allah yana tafiyar ƙafa, mumta'ilan, da takalmi.
حافيا.
Mumta'ilan, yana tafiya da takalmi ma'aikin Allah. Takalmin tafiyar ma'aikin Allah ta kanta ibada ce. Shi kaɗai ne yake Abdullahi, duk wanda ba shi ba, saboda in za a yi tafiya zuwa masallaci akwai irin tafiyar buɗe kafar da yake. Idan ma'aikin Allah zai yi tafiya zuwa dubiya akwai irin buɗe kafar da yake, ya fi matse kafar. Idan ma'aikin Allah zai tafiya zuwa jana'iza akwai irin tafiyar da yake. Akwai sahabi daga cikin sahabbai da ya zo ya gani zai ce manzon Allah waje kaza ya tafi, saboda shi komai nasa ibada ne. Sannan tafiyar iri-iri ce, idan zai da gida tafiyar daban, idan zai fito masallaci tafiyar daban, kowace daban. Sannan kuma tafiyar ta ban mamaki. Dukkan wanda ka sani in yana tafiya yana da saurin tafiya, to za ka tarar yana tafiya bazar-bazar. Amma manzon Allah yana tafiya da sauri kuma cikin natsuwa, wanda malamai sun ce a cikin littattafan da suka wuce na baya da aka siffanta manzon Allah, ce idan da za ka samo fitila mace ko kuma mana ta mata 'yan zamani, ka kawo kendir ka kunna ka ajiye shi a nan, duk wanda ya zo zai gifta shi sai ka tarar da wannan ya kaɗa, in za ka gifta iska wucewarka. So amma ma'aikin Allah ana iya kunna wannan ya zo ya gifta ba tare da kaga wannan abin ya gifta ya kaɗa ba, saboda nutsuwar tafiya da Allah ya masa. Sannan faka annama yanhaddu min sababin, kai ka ci wanda yake gangarowa daga dutse, tafiyar kuma cikin nutsuwa. Sannan kana ganin shi za ga mai kwarjini, da ya tsaya za ga kwarjini, in kuma yana tafiyar za ka dinga ganin haiba cikin nutsuwa har ya je inda zai je. Sannan hafiyan, wani sa'in ma'aikin Allah yana tafiya ba takalmi, amma malamai suka ce ba doguwar tafiya ba ce, ba kuma al'adarsa ba ce koyaushe, don wani ɗan waje mai ɗan ba nisa haka, ɗan da ba nisa sai ya taka ya je ba takalmi, saboda tawaru'u. Ma'aikin Allah bai zamto mai girman kai ba, bai zamto mai jiji da kai ba, sai wannan tafiyar don nuna cewar shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, don kuma daman koman ne kuma. Amma duk wanda ka sani kamar yadda na faɗa za ga kai kake ne kalo girma, to amma daman al'azama zatiya ba ta buƙatar nuna wata. To ma'aikin Allah ya kasance yana iya wannan tafiyar babu takalmi.
ليعود المرضى في أقصى المدينة.
Manzon Allah yana iya tafiya ya shiga ɗallokin Madina don ya ziyarci marasa lafiya. Duk wanda aka ce ba shi da lafiya, ma'aikin Allah zai je gidansa. Wata al'adar ma sai ya je, in mutum ba shi da lafiya can cikin Madina zai je ya zauna, ya yi ta yi, a yi ta yi, wani sa'ilin gargara zai zo. Ma'aikin Allah in za a wuni haka zai wuni a wajen wannan mara lafiyan. An ce akwai ran da ma'aikin Allah ya je Sallallahu alaihi wasallam ya je wani duba wani mara lafiya, wani yaro ne ɗan gidan wani Bayahudi. Da ya zo, ma'aikin Allah ya je duba shi, ya zo gargara, sai kakan nasa, baban nasa da kansa yake cewa, "Ba za ka musulunta ba?" Sai a ɗi Abil Qasim, ka musulunta. Wannan Bayahuda ɗan nasa kuwa sai ya musulunta. To ma'aikin Allah haka yake, sai shiga lallokin Madina ya je duba marasa lafiya, kamar yadda in bai ga wani ba ko ana cikin wani abu zai tambaya me yake ciki, dan ma'aikin Allah ya duba halin da yake ciki, kuma ya je duba shi. Sannan ya ce in ya je duba shi zai ce, "Ɗahurun insha Allah, ɗahurun insha Allah." Duk abin da zai yi na addu'a da kwantar da hankali zai masa. Muna da labarin sahaban da ya taɓa zuwa duba shi, yana zuwa mahaifiyarsa ce, "Aljanna ka ta zo ruwa ruwa gida." Sai ya ce, "Wannan wace ce take wa Allah katsalandan?" Ya ce, sai sahabin ya ce, "Ya Rasulullahi, mahaifiyata ce," sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, "Baki sani ba ko wannan ɗan naki ya yi abin da ma laya ne?" Aiko aka ji, aka yi ta yi, aka yi ta yi, daga ƙarshe sai aka samu akwai wani abu, sannan Allah ya sa ya cika. To kan ga ma'aikin Allah haka yake. To amma da yake sahabbai suna da hankali, da suka ga dubiyar ma'aikin Allah idan ya je yayi, idan ya je duba mara lafiya har sai ya cika, suka kalli wannan yanayin da halin da ake ciki, sai suke ganin cewa kamar sun nauya ma'aikin Allah, sai aka ce a daina bari ma'aikin Allah ya zo ya zauna har sai an yi wannan mutum sai ya cika, sannan a ɗauko shi a kashi, sannan ya koma gida a shirya shi, sannan a zo a mai sallah. Sai suka yi wani kyan kai wanda har yau duk wanda yake zuwa Madina yana gani, a duk inda aka yi mutuwa sai a ɗauko a kawo masallaci, sai a haɗa nan a yi sallah. To haka suka maida ma'aikin Allah, saboda su masu hankali ne, suka janye wa ma'aikin Allah wannan nauyin, sun ga yana zama nauyi a tare da shi. Na ji.
كان يحب الطيب.
Ma'aikin Allah ya kasance yana son turare, wanda dama ya ce abin da aka hubbiba min duniyakum ce addiba wan nisa, matansa na aure da kuma shine turare. Haka ma'aikin Allah shi da kansa ma mai ƙanshi ne. Za ku yadda ne duk lokacin da za a ji za ka dinga jin ƙanshi iri-iri, kuma Allah ya mai baiwa ƙanshi iri-iri, wanda ma'aikin Allah an ce kowane janibi daga jikinsa akwai irin ƙanshin da yake. Ƙanshin daman jikinsa daban yake, ƙanshin hagun jikinsa daban yake, ƙanshin tsakiyar jikinsa daban yake. Sannan ga gumi da ma'aikin Allah yake, in yana gumin kuma ƙanshi ne yake tashi. Sannan yana sallah ya fi gumi, sannan ana yaƙi gumi yake, in yana tafiya gumi yake. Malamai suka ce gumin nan da yake yi na idan yana sallah shi ake mala'iku sai su ɗiba, sai su ɗebe shi, sai su ajiye. Duk lokacin da mumini zai rasu sai a shaƙa mai shi ne, sai shaƙa da wannan abun sai koma ga Allah. To wannan shi ne malamai suka ce, amma ƙanshi ne da ma'aikin Allah ko ina yake, in ya wuce waje bayan kwana 2 ka zo wuce sai ka tarar da ƙanshin bai bari ba, saboda ƙanshi shi ba shi da ƙanshi wanda yake ƙanshi. Akwai ƙanshin da aka sa shi a waje iska sai ta ɗauke shi, amma ban da ma'aikin Allah ƙanshin da yake iska ba ta ɗauke shi. Ko bayan wani lokaci idan ya wuce wajen in ka zo sai ka ce ma'aikin Allah ya wuce ta nan wajen. Sannan in ya taɓa yaro, yana taɓa shi yaron zai dinga ƙanshi. Ko ya shiga cikin yara da yawa za ka tarar wannan yaron yana ƙanshi, saboda ƙanshin taɓar manzon Allah da yi, wannan ƙanshin da ma'aikin Allah yake da shi. Haka yana son ƙanshi ko yaushe, saboda shi ƙanshi abu ne wanda hatta mala'iku suna son sa, suna son waje, ba sa son wari. Duk da kaga wari a waje to mala'ika baya zuwa wajen, mala'iku ba sa zuwa. Naka ma'aikin Allah yake son ƙanshi.
ويكره الرائحة الردية.
Manzon Allah baya son wanda yake zamto wanda wari wanda yake kamar irin mai ɗoyi, ma'aikin Allah baya son sa. Sai zamto wannan abin yana tugunzuma hankalin mutane. In ka ji wari a waje sai ka ji wani abu na daban. To ma'aikin Allah an ce akwai sahabin da ya taɓa zuwa ya sa wani abu, ma'aikin Allah ya ce da za a gaya mai da ya cire dan abin ya zama kamar ya ɗan dafka shi. To shine ma'aikin Allah baya son abu mai wari.
ويؤكل الفقراء.
To ma'aikin Allah yana cin abinci da wanda suke marasa shi, saboda ma'aikin Allah bai ɗaukansa komai ba.
Sai a tara abinci, yana da ƙasa da ake zama a tare a ci abinci a tare cikin jama'a da yawa. Maikin Allah an ce akwai ranar da wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, me za a yi? Sai ce in aka yanko wani abu, sai aka ce, ya ce yanko mana karfata a cikin sahabbai. Sai ya yanko a ɗauko, ya kuma ce a karɓo mana karfata, sai kuma kawowa, sai ce kawo mana karfata. Sai ce ya Rasulullah, ai biyu ce. Sai ce da ka yadda za ka yi ta kawowa, za ka yi ta kawowa. To kaga wannan cikin sahabbai yake zama a ci abinci da su, a kuma waɗanda suke wannan. Kuma ma'aikin Allah an ce wata rana sai na Abu Huraira radiyallahu anhu a masallaci ya fito yana jin yunwa, ya fito yana jin yunwa. A wannan lokacin dukkanin manyan sahabbai suka zo suka gan shi suka wuce, ba san me yake damunsa ba. Amma ma'aikin Allah yana ganin shi ya san me ake nufi, sai ce biyo ni gida. Ana zuwa gida aka samu an kawo ma'aikin Allah wata ƙwarya ta nono. Ana zuwa an gama an taru, to akwai ahlus suffa wanda suke ko abu za ka ba su, saboda su suna wani waje a nan bayan gidan ma'aikin Allah suke kwana. In suka je kasuwa suka da a nan suke, su ba su da gida, dukkaninsu ba su da abin hannu, a nan suke rayuwa. Duk wanda zai kawo wata sadaka su zai je ya kawa. To ma'aikin Allah a wannan dan ka san yana cuɗanya da su, kuma ya ci abinci tare da su, kuma ya sha abin sha tare da su. Sai cewa sai na Abu Huraira ya je ya kira ahlus suffa, sun kai su wajen 400. Sai na Abu Huraira a ransa sai ce to ya Rasulullahi, shi dai ce in je, amma wannan gan nake ni kaɗai ma aka bari ai sai in shanye, amma an ce in je in kira mutum da yawa, ce to bari dai ya je. Sai na Abu Huraira ya tafi ya je kira su. Ana zuwa sai aka bayar, sai aka ce to fara ba su su fara sha. Ce to ni da ni nake jin yunwa, ai ni ya kamata a fara da ni, to amma tunda manzon Allah ne ya ce bari in bayar. Sai fara ba su, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha, wannan ya sha, duk sai da suka sha gaba ɗaya kowa ya ƙoshi. Sannan sai aka zo kan Abu Huraira, sai ce Abu Huraira sha. Abu Huraira ya sha, ya sha, ya sha. Sai ce sai ƙara cewa sha, ya sha, ya sha, ya sha. Sai ƙara cewa sha, ya sha, ya sha. Zai ce ya Rasulullah, ajidu masalakan, ba zan samu inda wajen wani abu zai shiga ba. Manzo Allah ya ansa sai ya sha, shi kenan nonon ya ƙare. To ma'aikin Allah yana cin abinci tare da su, yana sha tare da su, kuma yana tare da su, da ya nuna musu cewar su na daban ne. Allah ya wa sahabbai baiwa da zama da manzon Allah. Wallahi Allah ya zaɓe su fiye da dukkan wani mahaluki in ba annabi ba ko mursali, saboda sun ga alkhairi, suna kan alkhairi wanda babu irinsa, wanda irin baiwar da Allah ya musu da shi, duk ran da za a zo gida a sha ruwa ko za a yi amfani da shi, duk safiya za a tara ruwa na Madina, maikin Allah ya zo ya dinga sa hannu a ciki duk gidajen Madina. A ranar shi za a ɗauka a je a yi wanka, a sha, a yi ci abinci, a dafa, a sha, a yi duk abin da za a yi da shi. Gobe ma haka, ko da da sanyi haka yake musu. Ai sun ga alkhairi wanda ba zai misalta ba. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya tarfa mana albarkacin su.
ويكرم أهل الفضل في أخلاقهم.
Ma'aikin Allah ya kurimu ahlal fadli fi akhlaqihim. Sannan ma'aikin Allah yana girmama abota falala tare da ɗabi'un da suke da shi. Ma'aikin Allah sai girmama su irin wannan. Kuma ya ta'allafa ahli sharafi bi isanihim ilayhim. Sannan yana nemo wata sharafi da zai jawo su tare da su, wanda zai ɗauko wani abu da zai yi musu, wanda zai yi musu daɗi. A duba a gidan Hatimu Ɗa'i, wanda shi a zamaninsa ba a samu mai kyauta kamar sa ba. Hatimu Ɗa'i ya kasance yana da kyauta wanda kyautarsa ta gigita Larabawa. Amma manzon Allah mai tsira da amincin Allah, da aka je garinsa aka ribato shiga babban ɗansa Adiyu ya gudu, aka ɗauko ƙanwarsa. Bayan an ɗauko ƙanwar tasa ya ganta, sai na Ali ya ganta, ya mai girma ce, sai ce ki ce ke ce ɗaya Hatimu Ɗa'i. To manzo Allah yana girmama, ya karimu kulli karimi qaumin, yana girmama dukkan wani wanda yake manya. To wannan da yasa a larura zan magana, mala yana koya mana wannan. In ka ga wani babba, to mala za ga yana girmama shi, kuma yana in dai aka ce wani babba ne daga cikin al'umma, to za ga malam duk wani hali da yake ciki za ga yi ƙoƙari ya zai ya wannan girmama dan a koya mana. Ba malam kawai dinga gaya mana ba, yana ce mana an yi kaza, maza Allah mai kaza ne muna gani.
A gabanmu za ka ga yayi irin wannan girmamawar, ko da yana cikin wani hali na yanayin da za ga a takura ke ce, amma wannan babba ne a al'ummarsa, shi ma ya kamata a girmama shi. Ɗabi'a ce ta manzon Allah, yana girmama, sannan kuma yana jawo su da wannan ɗabi'ar tasa mai kyau, wanda wannan ɗabi'ar da manzon Allah ya dinga ce mata, ta dinga sai na Ali ya gaya wa ita wannan Hatimu Ta'i, ce masa, ki ce masa ke ce Hatimu Ta'i. Ta ke masa ni ce Hatimu Ta'i, ka sake ni. Ta dinga faɗa sai ta daina. Sai na Ali ya kuma zuwa sai ce zo, ya ce an sake ki tafi. Ya ce a haɗa ta da wasu su je a raka ta har gida. Da aka je shine sai take gaya wanta Ali, ta ce wannan ka je ka musulunta, ce ba annabi ne to shi kenan, amma in wani masarauci ne to ka wuce zilla, yau yayi ƙarfi da babu ka masa. Na ka je da ya zo annabi ya mai sha tara ta arziki ya sauke shi da kansa, ya ga wannan sai da ya musulunta. Sannan akwai wani sahabi, na manta sunansa, wanda shi wannan a ɓangaren su suke yin sha'ir, suke yin kai alkama. Ya kasance sai ki ta cewa bari ya zo ya ma'aikin Allah mugun aiki. Ba a sakin kalma ta kisa ga ma'aikin Allah, sai dai a ce mugun aiki ko shahidanci don girmama manzon Allah. Sai ce bari ya zo. Yana zuwa wannan wajen da ya zo ya tarar da shi, sai aka je sai ma'aikin Allah ya tura ku ana yaƙi, sai a sumame sai aka kamo shi. Ana zuwa sai aka tarar da shi, sai ya zo aka ɗaure shi a jikin al'amudi. Manzo Allah yana zuwa sai ya wuce sai ya gan shi, sai ce shin wannan ba za a kwance shi ba ne? Shugaba ne a cikin al'ummarsa. Ce ba za a kwance shi ba ne? Aka kwance shi, ce an ba shi ruwa. Ku ga irin ɗabi'a ta ma'aikin Allah da yake jawo su. Ya ce a ba shi ruwa, aka ba shi ruwa. Bayan an ba shi ruwa ya sha, shine sai ce in ka sake ni ka saki wanda ya san alkhairi, idan ka kashe ni kuma ka kashe maki. Kullum zai wuce ma'aikin Allah zai je sallah zai mai haka. Ranar dai sai ce a cika shi, ya sake shi. Sai da ya tafi ya tafi, sai sahabin nan ya dawo da baya, sai ce da ba wanda nake ƙi irin ka, amma yanzu ina son ka fiye da raina. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Yayi ya gama sai ya tafi, don ku gane babba ne a inda yake a nahiyarsa. Sai ya tafi Makka, yana ƙoƙarin zai yi umara. Nan da nan mutan Makka sun samu labari sai suka far masa. Daga wannan wajen sai ya koma gida, sai ce to in gaya muku mutan Makka an daina kai muku alkama. Daga nan aka samu takunkumi, ya daina kai alkama kwata-kwata Makka, aka shiga wahala. Sai da suka turo manzon Allah su ce ya Rasulullahi a gaya wa wannan sahabin nan, na manta sunan, sai ce a gaya masa ya ɗauke musu wannan takunkumin. To shine manzon Allah ya ce ya ɗauke musu, sannan aka maida musu. Kun ga ya ta'allafu ya karimu ahlul fadli bi akhlaqihim, ya ta'allafa ahli sharaf bi isanihim ilayhim. Sannan ka duba Abu Sufyan, da Abu Sufyan babba ne a Makka, ran da za a yi yaƙin fatahu Makka, bayan ya taho an zo aka nuna masa irin abin da za a yi. Kan ya zo ana zuwa sai aka masa wata ɗabi'a mai kyau, aka ce wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan sai rufe ya tsira. Da kansa Abu Sufyan ya ce ashe ko an musulunta ma ana ba da girma. Da kansa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Sannan aka samu Suhailu wanda ya zo aka yi wannan abin ranar sulhul Hudaybiya, ba abin da ba a yi ba, amma ya kasance da ya zo aka ce yana jin kunyar, yana so ya tau, sai ce kada wanda ya ɗaga kai ya kalle shi. Irin su Suhailu babu mai iya kallon su ya ɗaga kai, irin masu hankali irin su. Aiko ya taho tunkan tunkan ya tsallake jama'a, ya zo ya yi musulunta, ya ba da gaskiya da ma'aikin Allah. To haka ma'aikin Allah yake wa dukkan wani mai girma.
ويكرم ذوي رحمه.
Sannan ma'aikin Allah yana girmama wanda yake ma'abocin sada zumuncinsa. Duk wanda yake annabi yana da sada zumunci a tare da shi, zai dinga sada zumuncinsa kuma yana girmama shi.
ويصلهم من غير أن يؤثرهم على من هو أفضل منهم.
Sannan kuma wai siluhum, yana sadar da shi min gaida an yusirahum ala man huwa afdalu minhum, ba kuma da ya nuna wani ya fi wani a cikinsu ba. Kowanne ma'aikin Allah yana mu'amala da shi daidai gwargwado. Sannan shi sa ma'aikin Allah idan yana mu'amala da wani sahabin sai kaga ko yana mu'amala sai ka zata shi cikin sahabbai ma babu kamarsa.
Idan yana wata mu'amalar da wani, sai kaga ya ce wane nawa ne, wane na mai kaza, wane, kamar irin yadda za ga yawa Salmanu. Ana zuwa sahabbai ayi wannan ayi wannan, sai ce Salmanu minna ahlul baiti. Sannan ma'aikin Allah kawai wa Safiya, za ka ga ya je gidanta, ya je ziyararta. Sannan duk wanda aka ce nashi ne, ku duba dai irin ma yanda ya zumunci, ko daga aurar da Yassa sai da tuna Fadima radiyallahu anha, za ka tarar ma'aikin Allah mai zumunci ne, wanda tun a wannan lokacin ma'aikin Allah da ya samu lokacin da ya aure, da ya fara al'amura suka fara gaba, to da ya ga sayyidina Abu Ɗalibin yana da ƙarancin abin hannu, shine sai ɗauko Sayyidina Ali ya daɗe shi gidansa, saboda ya nuna mai zumunci. Sai ɗauko shi ya daɗe shi gidansa gaba ɗaya da zama, ya ɗau nauyinsa, duk abin da ya kamata ma'aikin Allah sai yake masa, saboda ya rage wa sayyidina Abu Ɗalib nauyi daga cikin gidansa. To wannan kaga ma'aikin Allah haka yake iya wannan abin.
ولا يجفو على أحد.
Ma'aikin Allah baya yin wani jafa'i akan wani, walau
فعل معه ما يوجب الجفاء.
To koda kuma ya yi abin da ana nufin shi ma sai an mai wauta, ma'aikin Allah baya yi. An samu wani bawan Allah ya zo ya riƙe wuyan ma'aikin Allah ya fusga har sai da shati ya taho, ya ce ka bani kuɗin nan da ba na kaza kaza ɗinka ba ne. Ma'aikin Allah ya ce haka ne, to me kake so? Ya ce a ɗauko a bashi. Aka bashi. Ya ce amma, ya ce an mai. Ya ce akwai sabon da ya zo ya dinga abin da yake so, sahabbai da haushi suka dinga ji. Kin Allah ya kira shi ya bashi wata kyauta, ya bashi kyauta. Sai ce ko za ka fita cikin wa'annan abokanan zaman na ka nuna musu cewar nama wani abin da ka gamsu? Sai ce ya fita. Sai ce Allah ya saka manzon Allah da alkhairi. Shine sai suka ji daɗi gaba ɗaya. Sai maikin Allah ya ce ni kwatankwaci na idan ya tafi shi wanne ya yi dawa, in ba haka na yi na kamo shi ba, kamar mutum ne taguwarsa ta zautu, a ƙyale shi a hankali zai ɗauko shi ya dada ita inda za ta da kan hanya. To da haka ma'aikin Allah ya kasance kowane mai wauta da zai mai babu abin da zai ƙara illa me, illa ƙara nauyin hankali. Wani ya zo ya kai ma'aikin Allah haka suke, sai ya zo wani ya kira ma'aikin Allah yana zaune, sai wani sahabi ya shigo a tsaye, balaraban ƙauye, sai ce sai faɗi sunan ma'aikin Allah, ce waye? Sabai kowa ya san kui da kai. Sai manzo Allah ya ce ha umu gani. Sai ce shin idan na yi sallah, an ce ka ce in na yi sallah biyar, na yi azumi, na fidda zakka, na yi haji, ban yi komai ba ban da wannan, zan shiga aljanna? Ya ce eh za ka shiga. Sai ce ka ga tafiyata. Sai ya juya ya tafi. To haka suke, za su zo da tambaya irin ta wauta ta mutan ƙauye za su zo su yi, amma ma'aikin Allah haka zai kau da kai ya ansa, babu wani abu da zai juya shi ko kuma babu wani abu da zai ƙara juya shi a wannan, sai ƙara nauyin hankali da kuma ko da wanda ya wautar in yayi abin da za a yi mai abin da ya faka. Wannan ya sa a ƙarƙashin wannan akwai wani darasi babba da za mu karanta don ma'aikin Allah. Ran da wani sahabi ya zo masallaci, sabon nan yana zuwa sai bawali a cikin tsakiyar masallaci. Dukkan sahabbai aka yi ca, sai manzo Allah ya ce a ƙyale shi ya gama. Aka ƙyale shi ya gama, sai ce a ebo ruwa a zuba a wajen. Aka ebo aka zuba. Bayan an gama, sahabban gaba ɗaya sai kuma ya kira shi, sai samari, shin wannan abin da kai a nan, ce baka da gida? Ya ce na da gida. Kana da ɗakin kwana? Yana ce kana da wajen da kake tanada don makewayi? Ya ce duk yana da shi. Ce to nan wajen babu abin da ya halatta sai sallah sai kiran Allah, na haka nan ba a wannan. Sai ce Allah ya saka manzon Allah da alkhairi, kuma babu kowa. Sai ce hajjarta wasi'an, ka tauye abin da yake mai faɗi. Sai to ai ba wanda ya mun lamana da ya wuce kai. Kun ga wannan fa me yayi? Wani abu yayi wanda yana buƙatar hankali ya tashi. Malamai suka ce a ƙarƙashin wannan, koda maikin Allah ya fidda samfur na rayuwa na nutsuwa, idan turo shi aka yi don ya fusata musulmi a mai wannan don a faro musulmi, manzo Allah ya toshe wannan ƙofar. Idan kuma wani abu yake so ya zo ya gaya musulmi suke ya ɗabi'unsu yake suna da lallama, to manzon Allah ya mai lallama da zai tarar da wannan. Haka haka ma'aikin Allah yake. Sannan akwai sahabin da ya zo ya ma'aikin Allah ya ce ya Rasulullahi, a bani dama in yi zina. Shi fa ya zo ya hana, ya ce kar ai, amma sahabin nan ya zo ya ce ya Rasulullahi, a bani dama in yi zina. Manzon Allah ya kalle shi ya ce zo samari, haka ne. Ya ce ka sani wacce za a yi da ita Ɗayan abu nawa take a tare da kai, imma mahaifiyar wani ce, imma matar wani ce. Dan malamai suka ce a wani lokacin sai da ce to kamar haka ne, ko mahaifiyar wani, ko matar wani, ko kanwar wani, ko yar wani, ko yar wani. Sai ya kalla da aka faɗi mata ma sai da ya ji wani abu ya ce matata za ya ce to kaga ɗayan uku ce, ɗayan wa'annan adadin ne. Da aka sai annabi ya mai addu'a, yana tafiya ya dawo sai ce ya Rasulullahi, ai ko yanzu zaka min izinin ma ba zan yi ba. Kun ga wannan ita ce irin abin da suke masa. Maikin Allah kuma yake dubawa kuma yake tafiya a cikin wayannan al'amuran nasu, kuma ba a yi musu wauta irin yadda suka yi, sai a yi musu lallama saboda a zo da su irin yadda ake so a tafi da su.
ويقبل اعتذار المعتذر.
Ma'aikin Allah yana ansar uzurin mai uzuri. Duk lokacin da wani ya yi wani abu ya zo ya nemi uzuri, ma'aikin Allah yana masa. In ya zo ya nemi uzuri, kamar yadda na taɓa faɗa, akwai Katibu ɗan Balta'ata ya rubuta takarda ga mutanen Makka wanda manzon Allah a wannan lokacin yana wanda ya ce Allahu kuzul uyunu min akbari Quraish. Ya ce Allah ka duk wani labari da zai je yana so ya yaƙe su ne ya fatahu Makka, sai ce so ke Allah ya rufe abin gaba ɗaya. To wannan lokacin sai aka fidda da ma'aikin Allah sirrinsa. Da aka je aka dawo aka anso wannan takardar, sai ce waye ya rubuta? Ya ce ni ne. Sabai suka na Umar ya zara takobi ya ce a bannin in sare mai wuya. Sai ce a ko akwai dalili ko uzuri? Sai ce ya Rasulullahi, ba ni da kowa a Makka, na rubuta musu wannan ne ko in Allah ya sa suka ga wannan abun ko sa kiyaye min iyalina da suke Makka. Ma'aikin Allah ya ce jika ka je Badar. To haka yake qabilul uzril mu'tazira, yana ansar uzurin mai uzuri, walau fa'ala ma fa'ala, ko da ya aikata abin da ya aikata.
ويمزح النساء.
Wasu biya. To ma'aikin Allah yana yi wa yara, yana yi wa mata kakaci.
والصبيان.
Ma'aikin Allah yana yi wa mata kakaci, kamar yadda wata sahabiya ta zo ta tarar da ma'aikin Allah sai ta ce ya Rasulullahi, ba ta ga mijinta ba. Sai ce wannan mai fari a idan, ah ya Rasulullahi, mai fari a ido. Ce duk mutum ba fari, sai ya ga tashi gona, ce to duk mutum ba fari yana da fari a ido ba? Ce to idan na gan shi zan ɗora shi a ɗan taguwa. Ya Rasulullahi, a ɗan taguwa kuma? Sallallahu alaihi wasallam. Ce to dukkan wani raƙumi ai taguwa ce ta haife shi. Shi sai waya sai ta gane. Sannan wata tsohuwa ta zo za ta shiga gida, sai manzo Allah ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ta shiga cikin gida wajen sai da Aisha tana ta rusa kuka, tana ta kuka. Sai ta ce me ya faru? Sai ai manzo Allah ne ya ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ai abin da yake nuna miki sai an canja ki, an canja ki dan dashe shiya, sannan a mai da ke, a mai da ke su maka a turaban, za a canja ki kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul waqi'a. Inna ansha'anahu insha'a. Haka zai canja su, ya canja sai sannan a canja ka ka koma yadda za ga saurayi ya zama sun zama 'yan mata, sannan a shiga da su. Sannan wasu biyan yana yi wa yara wasa da kakaci da wasa. Akwai an ce ɗan gidan Abu Talha sunan shi Umair, wani ɗan tsantsinsa sai yake wasa da shi kuma sai ya rasu. Ka san yaro zai dinga yi wa tsantsin bare ya mai sallah, bare ya mai ɗan a sa shi a cikin abu. So ma'aikin Allah in ya gaishe, ya Aba Umair, ma fa'alan nugairu. Haka ma'aikin Allah ya ce me ya faru gare shi ne. Sannan yana wa yara wasa. Sannan kullum aka je yaƙi za ka tarar yara za su taho a guje. In an zo gab da gari duk yaran Madina za su taho a guje, suna gudu suna gudu. To duk wanda ya riga wani zuwa, to shi ma'aikin Allah zai durƙusar da raƙumi sai ya ɗora shi. To a wannan lokacin shine sarkin yaran Madina. To zai zama yana wa yara alfahari a wannan lokacin. To sai in an sake yin wani yaƙin an je, to idan ma'aikin Allah wani ya riga shi zuwa, ma'aikin Allah ya ɗora shi a wannan, to shi kuma sai sauka da kan wannan matsayin, sai wannan ya koma kai. Sannan haka yake musu wasanni irin yara, amma tare da haka yaran kuma baya barin su su zamto cewar an rasa tarbiyya. An ce akwai yaron da aka taba aikowa daga cikin sahabbai, sai ga an ya turo da wani abu, sai ya ga an gutsura. Ma'aikin Allah ya riƙe wuyan sai ya murɗa ya ce me ya faru ga wannan? To kun ga duk da haka yana ɗora su akan daidai. Sannan akwai gidan da ma'aikin Allah ya shiga yara suna ciki, kan ya shiga ya ji hayaniyar yara, sai ji shiru, sai ce ina yaran nan? Sai aka ce ai da an tattauna da su a ɗaki. Sai ce ai Allah ya aiko ni rahama ne. Sai da aka fito da su ci gaba da ware gizo su a ciki.
Suka fito suka ci gaba da wasanninsu. Haka ma'aikin Allah haka yake.
ولا يقول إلا حقا.
Wala ya ƙulu illa haƙƙan. Sannan a wannan kakacin na ma'aikin Allah baya faɗa sai gaskiya. Kaga duk wannan abin da yayi, wannan da yawa tsohuwan nan, da wannan wacce yayi wannan baiwar Allah, kaga gaskiya ce yayi ta, wacce babu abin da zaka gani ya fita daga haddin shari'a.
ويرى اللعب المباح.
Wala yunkiru. Ma'aikin Allah yana ganin irin wasa wanda yake na halak. Ma'aikin Allah yana ganin wasanni iri-iri, amma wanda yake na halak. Wala yunkiruhu, kuma baya cewa ba daidai ba ne. An ce akwai ran da wata rana da sallah ana wani abu, sai na Abubakar ya shigo, mata ya ji suna wani abu, sai na Umar kwana shigowa, sai suka tashi a kuje suka fita. Sai manzo Allah ya ce a ƙyale su, wannan mu ma muna da idin mu, to wannan idin mu ce, ya kamata dukkan mutum yana da wani lokaci, ba zai zama koyaushe babu wani abu da za a samu na sararawa ba. Sannan ma'aikin Allah yana ganin tsere, sai a dinga tsere tsakanin dawaki, sai a sa mil 6, ko inda ma'aikin Allah yake fitowa farfajiya a Madina daga Jabal Gamman Waguraba ya kai mil 6, za a dinga tuwa a guje ana wuce a wajen bakiya ake yin turjiya saboda jarumai. Wannan kaga wasa ne wanda ake so. Sannan ana son wasa irin na ruwa wanda za a gani a cikinsa akwai alkhairi ga musulunci da kuma musulmi a wannan. Sannan an ce akwai lokacin da mutan Habasha da sallah za su zo, a zo a zauna a yi ta yin wasu al'amura na wasanni, wanda akwai ran da sai da Aisha ta ce tana so ta gani, manzo Allah ya sa hannunsa haka a dokin ƙofa, ta sa hannunta haɓarta akan dantsan manzon Allah tana kallo sallallahu alaihi wasallam. Ana kallo, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, har sai da aka yi ta ce ta gaji, ya ce to a tashi daga wasan. Don haka yana kallon abin da yake na halak na wasanni ma'aikin Allah.
ولا يرتفع على عبيده.
Ma'aikin Allah baya nuna wani girma akan bayansa da yake da shi, wa ima'ihi, da kuma bayansa mata, fi
مطعمه ومشربه.
A wajen abincinsa da wajen abin shansa da wajen abin sawarsa.
وملبسه.
Ma'aikin Allah wani lokaci ma sai ya musu kaya tare, ba wani abu ba ne. Sannan kuma in za a ci abinci, abincin da suke ci irin sa yake ci. Sannan baya nuna wani abu da zai zama bambanci tsakaninsa da shi. Za ga ma'aikin Allah in wani abu ne za a yi zai, sannan kuma tsakaninsa baya nuna komai. Akwai labarin da aka taɓa bayarwa, ma'aikin Allah ya kasance sai ya tarar da wata baiwa ma ta ɗauko za ta je ta ci wani abu, za ta je kasuwa, sai kuɗin ya faɗi. Zai je wani uzuri a kasuwa, sai ya bata wannan kuɗin, sai ta je. Bayan ya dawo ta je ta so, sai zo tarar da ita a wajen dai. Ce yaya? Ce ai ya Rasulullahi, in kuma na je gidan za su ce na daɗe, za su dake ni. Ma'aikin Allah ya ce mu je in raka ki. Ya je har gidan, ya yi sallama ta ɗaya ba su ansa ba, ya yi sallama ta biyu ba su ansa, suka ansa a ciki ciki, ta uku suna ansawa, sai kuma ma'aikin Allah sai ya ansa, sai ce ga ta nan na zo da ita, ina neman mata afuwa. Sai suka ce ai ba komai. Sai ya so da yin Allah kai sallama ta ba mu ansa ba, albarka muke so ta shiga. Da ka ƙara ta biyu albarka, mun san aka yi ta uku juyawa za ka yi, to shi sa sai muka amsa. To haka ma'aikin Allah yake.
ولا يمضي له وقت غير عمل لله.
Ma'aikin Allah baya tafi da lokacinsa sai dai aiki wanda yake na Allah. Aikin Allah kowane lokaci nasa, kamar yadda mai ashafa yake cewa ya isma lokutansa kashi uku: juz'an lillahi shine na farko, wa juz'an li ahlihi, sannan na biyu lokacin da ahalinsa, wa juz'an li nafsihi, sannan wani kuma da nasa. To a nasa ne ya raba biyu, sai ke fita waje, sai ke wasu al'amuran da shi na hutunsa a ciki, sai sannan ga ibada a ciki ko yaushe tare da ma'aikin Allah. Irin nauye-nauye da suke kansa, shine mai koyar da shari'a, shine mai koya alƙalai, shine mai shirya yaƙi, shine mai sasantawa, shine mai kaza, shine mai kaza. Amma duk daren duniya ba ka rasa shi da yin sallah. Har sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi, ka bar wannan sallar wanda Allah ya ce daha ma anzalna alaikal qur'an ishqa. Kafarsa sai da ta dinga kubura kumbura kumbura saboda yawan ibada. Ya ce Allah bai gafarta, ya ce ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba, saboda duk dare sai ma'aikin Allah ya tsayuwar dare a wannan lokacin saboda haɗa alaƙarsa da Allah koyaushe. Haka akwai sahaban ma da ma'aikin Allah ya tambaye shi, ya ce masa Yana yin hidima a gidan ma'aikin Allah koyaushe. Koyaushe yana hidima a gidan ma'aikin Allah. Sai tambaye shi, me kake so ma yau, baka son wata alfarma? Sai ce ina son, bari zan je in yi shawara. Sabon nan yana da, sai ce ina son kusaci da kai ko murafaɗuka bil janna. Sai ce awa gaira zalik, baka da wani wannan? Sai ce shi dai wannan. Sai ce to ka taimaka min da yawaita sujjada. Kun ga wannan yana nuna wa duniya ma'aikin Allah yawaita sujjada tana ƙara kusanta ka ga Allah. Sannan kuma wannan yana sawa cewar ka ƙara kusaci ga Allah. Sannan wannan yana sawa cewar dukka wannan ita ce da abu salihi na ma tsayuwa da daddare in kana yin ta alkhairi ne ake samu da yawa. Wannan ya sa ma'aikin Allah za ga a rayuwarsa duk wannan halin da yake ciki sallallahu alaihi wasallam, amma in dare yayi za a miƙe, za a gana da Allah, wanda babu abin da ya fi mai daɗi daman irin sallah. Ko me aka yi aka je aka da zai ce arihina biya ya Bilalu, kira sallah ka sauƙaƙa mana da ita, sallallahu alaihi wasallam.
أو فيما لا بد منه من صلاح نفسه.
Ko kuma aikin Allah ya abin da zai zamto wanda maslaha ce akan kansa. Ma'aikin Allah ya kasance wannan maslahar zai zama ko bacci yake, ko hutawa yake, ko wanke kai ake, ko kuma wani abu ake wanda zai zama da taimakon kansa yake da kansa, ko kuma taya mata aiki ko wani abu. Ma'aikin Allah haka yake yi ko yaushe a tare da shi, ba za ga ba wani abu da yake ba. To yana yin wannan don hutawa, ko kuma wanda zai zama abin da zai tsarkake zuciyarsa ya samo da kansa wani, kamar yadda malamai suke cewa a kan kanka kana da haƙƙi, zai ka ba wa kanka haƙƙi. To ma'aikin Allah yana ba wa kansa da kansa haƙƙi na hutawa, kuma ya lokacinsa mubarmaci a gewaye yake, zai kaza lokaci kaza, za a yi kaza lokaci kaza. Kuma an yi sa'a sahabbai daman masu hankali ne, masu nutsuwa ne, duk abin da suka fahimta yana yi za su gane. Wanda ma'aikin Allah hatta a zama zama wannan, akwai zaman da in ma'aikin Allah ya yi, sahabi in ya zo ya san manzon Allah wani yake jira, to ba zai kawo wani abu ba. Akwai zaman da manzon Allah idan ya zo ya yi, sahabi idan ya kalla to ya san manzon Allah karatu yake bayarwa. Akwai zaman da manzon Allah in yi, ka sani zama yayi a wajen yaƙi ba za a iya turmushe shi ba. Duk hatta a zama shi manzon Allah akwai ibada a tare da shi, komai nasa ibada ne.
ويخرج كثيرا إلى بساتين أصحابه.
Ma'aikin Allah yana fita da yawa zuwa gonannakin sahabbansa, ya shiga gona ya gani me take ciki, ya gonar take. Ha kawai ma'aikin Allah sai ya tafi gonar wani sahabi, ya je ya duba ya ga me yake ciki, ya gonar take, ya shiga cikin gonar. Sannan ce akwai wani sahabi wanda wata rana wani Bayahudi ya matsa masa, ya matsa masa, yana so ya shiga ciki, ya shiga ya bashi bashin sa, ga kuma dabinan sahabin nan ya zama kankamo. Ya zo ya gaya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi salam ya tafi ya shiga gonar, ya yi kudu ya yi arewa, yana zuwa take kawai sai ta ya ce sauke. Wannan sahabin ya ce tun da yake bai taɓa samun alkhairi a gona ba kamar wannan. Mubarakul amri ko za adalin wa irshadi, mabokin albarka, komai ya taɓa albarka ce a cikinsa. Da ya shiga abu to albarka ta tabbata, in da ya shiga abu to albarka babu iyakarta, har Allah ya naɗe ƙasa wannan albarkar. Malamai suka ce ba turare ba ne, in ma'aikin Allah ya taɓa taɓa turare ko ganyen turaren, albarkar wannan abun sai ya rubus. Ganye in annabi ya taɓa na turare ya ce yana so, to wannan albarkar sai ta yi rubus. Wanda duk ya taɓa amfani da wannan abin tun daga annabi Adam, wallahi albarka sai ta taɓa shi. Sannan wannan abin da ya taɓa to albarkar za ta ƙara tafiya daga nan har zuwa ran kiyama. Wanda duk ya amfani da wannan abin sai albarkar ta taɓa shi, saboda alfarma albarka. Mubarakul amri za adilul marishadi, duk abin da yake ciki albarka ce a cikinsa, babu iyaka.
ويأكل منها
Sannan sahabin, akwai sahabin da ma'aikin Allah ya shiga cikin gonarsa, shi saboda kyan gonar, kun ga gonar Abu Talha, ma'aikin Allah Bairaha ruwa yake sha daga cikin ruwan gonar, wannan rijiyar ita yake shan ruwa daga cikinta, saboda nuna musu irin abin da yake ciki a ciki.
ويأكل منها تطيبا لقلوبهم.
Yana ci daga cikin gonar saboda jin daɗin su. In annabi ya tsinki wani abu ko ya ci sai su ji daɗi. Sannan a ƙarƙashin wannan in ya shiga zai ce Allahumma barik lana fi muddina In ɗan wuri ya zo daman ya shiga za a kawo, sai sa a nan da nan, sai cire, sai ce Allahumma barik lana fi sa'ina, Allahumma barik lana fi muddina, Allahumma barik lana. To wannan alheri ne a cikinsa. Kuma Allahumma barik lana fi madinatina. Wani yana da cikin albarka ta ɗabi'ar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa garinsa addu'a, yana yi wa ƙasarsa addu'a, yana wa in ce in Allah ya sa albarka a wannan sa'in ka ji ka siya, to sai ya shiga har gida fa albarkar. Idan wannan abin da aka yi wa addu'a sai ya shiga gida, kaga aukinsa. Sannan sai ya shiga gida ya shiga albarka cikin ciki, sai ya shiga albarka cikin jikinka, duk albarka ce za ta baibaye. Yana daga ɗabi'ar manzon Allah yana yi wa ƙasarsa addu'a, yana yi wa inda yake addu'a. Wannan ya zama wajibi a gare mu. Wannan ƙalubale ne dukkan inda masoyin manzon Allah yake, ya zamto cewar yana yi wa wannan ɗabi'a ce ta annabi, ya dinga yi wa ƙasarsa addu'a ko inda yake addu'a, Allah ya gyara, Allah ya daidaita, kuma Allah ya sa albarka. To wannan alkhairin idan ya zo shi ne da alkhairin, sannan da 'yan uwansa da 'ya'yansa da iyayensa da wanda za su zo nan gaba. Amma banda tsinuwa da gari, Allah ya tsine kaza, Allah ya kaza, to wani abin ya je daɗi kai yake ƙara dawowa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya fidda mu daga wannan hali da muke ciki, Allah ya sauƙaƙa mana. Allah muna kamun ƙafa da waccan addu'a da yake alfarmarta, Allah ya tarfa mana alkhairin wannan addu'ar mu, Allah ya tarfa mana a nan. Allah mun roƙe ka halin da muke ciki warware mana. Allah mun roƙe ka sanya sauƙi a wannan gari namu, mu mu koyi da yadda manzon Allah yake wa jiharsa da garinsa addu'a. Allah mu ma a tarfa mana wannan albarkacin.
لا يحقر مسكينا.
Ma'aikin Allah baya wulaƙanta miskini ko yaya, duk wanda ka gani ma'aikin Allah baya wulaƙanta shi. Sannan a ƙarƙashin wannan shiga gona da yake, ma'aikin Allah ya taɓa shiga Bi'ir Aris, tana nan gefe in ka je, idan ka je wajen da aka idan Quba. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya to sai ce yau dai so nake in wuni da manzon Allah. Ya taho sai aka ce manzon Allah nan yayi, ya dinga bi, ya dinga bi, yana zuwa sai tarar da manzon Allah a cikin wata gona ya shiga ya zauna. Yana zuwa sai ce ya Rasulullah, yau ni ne sarkin ƙofa. Ce yau ni ne sarkin ƙofa. Ce to shikenan, an ma izini. Ana tafi, ana tafi, sai Sayyidina Abubakar ya zo ya buga, ce man, ce Abubakarin bilbabi, ya ce alari silika, ce ɗaya, sai je ce Abubakarin bilbabi, ya ce a ce ya shigo, wa izallahu wa bashirhu bil janna, ka mai bishara kuma ka ce mai izini ya shigo, sannan kuma ka mai bishara da aljanna. Ya taho ya zo ya samu waje ya zauna. Ana nan, ana nan, to sayyidina wanda ya taho Abu Musa al-Ash'ari ba mutum ba ne irin mutane ordinary mutane ba, kai ka ce kana nan sai ka koma bayan manzon Allah yana ciki, sai ya shigo ta ciki, sai ke kallo manzon Allah ta cikin gidan gonar, ta cikin danga gonar, bai koma waje ba. Ai sai ka ce shi mai gadi zai koma baya waje, duk wanda a'a, yana daga bayan ƙofa yana kallo manzon Allah. To daga nan sai ga Sayyidina Umar shi ma ya bugo ƙofa, ce waye? Sai ce Sayyidina Umar fil babi. Sai ce sai je ƙara nemowa, sai ce to bari ya zo shi ma a mai bishara da aljanna. Sannan sai kuma dawowa, da ya kuma dawowa sai ga sai na Usmanu shi ma ya zo, shi ma ya shigo, aka mai bishara da aljanna. To kun ga ma'aikin Allah yana shigowa, yana shiga gonar sahabbansa saboda su ji daɗi, ya shiga wasu al'amura a ciki su dinga jin daɗi, ga kuma har aljanna aka samu. Kuma muna roƙon Allah a ƙarƙashin wannan, Allah ya tarfa mana mu ma ka sa da mu da 'yan uwanmu da masoyanmu da iyayenmu da duk wani namu, Allah mu ma ka tarfa mana shiga aljannan nan da ma'aikin Allah, ka sa muna kusa da gidan ma'aikin Allah. Wala ya kiru miskinan, ma'aikin Allah bai taɓa wulaƙanta wani miskini ba. Kowaye yadda duk mutum ya zo ma'aikin Allah ba zai wulaƙanta shi ba, zai anshe shi ya haba haba da shi, sannan ya duk abin da yake. An ce a ko ta baiwar Allah wani abu ya same ta, aka ta zo ta riƙe ma'aikin Allah ta ce ya Rasulullahi, ina son ganin ka, zan gana da kai. Sai ki je ki samu duk inda ya miki a filin Madina, in kin gama kin yi ki zo, zan zo. Ya zo ma'aikin Allah ya ta faɗi abin da take so ya mata, ya yi mata, ya koma ya tafi kuma inda yake. Yara ƙanana za su riƙe hannunsa, ba abin da yake, sai lokacin da suka saki, ba wani abu. Sannan an taɓa zuwa wani sahabi ya zo yana tafiya, ya ga ma'aikin Allah sai shiga cikin damuwa, yana karkar kusan ma'aikin Allah da akwai kwarjini. Idan dai ka taho Kuka yi kacibis, baka san za ku haɗu ba, kwana ta haɗa ku, to sai ka ji kwarjini. Sannan idan kuma kuka yi mu'amala habahu, sai ka ji kana ƙaunarsa. To kawai yana ganin shi a wannan sai jikinsa karkarwa, sai ce hawwin alaika fa inni lastu bi malikin, ce ni ba sarki ba ne, fa inni ana ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qadida, ce ni dan wata baiwar Allah ce daga cikin Quraisha tana cin jirgi. To sannan wannan bawan Allah ya tafi, sannan hankalinsa ya kwanta.
لا يهاب ملكا.
Maikin Allah baya jin tsoron wani mai mulki, wai ko wani mai mulki duk mulkinsa, wanda a zamanin da ma'aikin Allah ya rayu rayuwa ta jasadiya, dukkan wani mai mulki in aka ce ma'aikin Allah ya yi magana inda yake, to hankalinsa ya tashi. Sannan kuma zai aika musu da takarda, ya ce salamun ala man ittaba alhuda. Haka zai aika musu, ya ce zai aika musu, ya ce ga takarda ila muqawqis azimul qib aslim taslam utika Allahu ajraka marratayn. Yace in ka musulunta zaka samu lada biyu, idan kuma kai ba zaka ɗau nauyin wannan fa in fa alayka ismul arisina, wa'annan dukkanin arisa zaka ɗau wannan ism nasu, zaka ɗauke shi wannan zunubin nasu, dan haka musulunta. Sannan a ƙarshe ya ce salamun ala man ittaba alhuda. Haka ya dinga musu, ya aika musu. A wannan na Kisra ne aka aika masa, da ya tsaga ya ga shekara 4000, kawai ɗau takarda ya yaga. Sai manzo Allah ya ce mazzaqallahu mulkahu. Wai da ya isa sai ce wai a tura wani hakimi, wai a je a ɗauko inda ma'aikin Allah yake, ba zan iya faɗa kalma ba, wai a taho da, kamar mutum ya ce a taho da wannan mutumin daga nan inda yake, saboda an isa. Shine ana zuwa sai wannan ya ce ka kwasan waye wannan? Sai ce wannan yau duniya tsoronsa take ji. Yana zuwa kuwa wannan makoyan nasa yana zuwa aka aiko, ce to bari a gaya ma yana can. Shine Allah, manzo Allah ya ce mazzaqallahu mulkahu, Allah ya kikkita mulkin nasa. Sai ku suka taru a wannan waje. Bayan sun taru sai Allah ya ka gaba ɗaya wannan abin da suke ciki, sai zamto gaba ɗayansu wanda za su gaji wannan sarautar gaba ɗaya sai suka sha maɗas suka mutu. Sai zamto mace ce ta hau kan karagar. Ana wannan shine sai aka gaya ma'aikin Allah, sai ce lan yuflihu qauman wallu amrahum imra'atan. Ce bismillah.
هذا وهذا إلى الله.
A anwahi yana kiran wannan da wannan kira ɗaya, kowanne yanda aka kira wannan ilallahi du'a'an wahidan, yanda aka zo ma ta sigar kira, in shugaba ne haka za a masa, in wanda yake ba matsayin haka shi ma haka za a kira shi.
لا يشتم أحدا.
Ma'aikin Allah bai taɓa zagin komai ba, ko ma abu aka zaga ma'aikin Allah sai ce a ɗauke shi. In aka tsinewa raƙumi sai ce wannan raƙumin a soke shi a rabu da shi. Wannan ya nuna mana akwai sahabi da ya taɓa zuwa ya ga ana zazzaune, sai ce wannan waye? Sai aka ce annabin Allah ne. Ce to wannan annabin Allah ne. Ce to wani Allah, waye Allah? To an zo a wajen inda ya kamata. Sai ma'aikin Allah sai ce zo, sai ce Allah shine wanda idan wannan ɗinka ya ɓata, idan raƙuminka ya ɓata a daji zai dama da shi. To ana yin wannan sai ce na yadda ba ni ma mubaya'a. Sai ya musulunta. Ana wannan an gama kenan. Ana gama wannan ma'aikin Allah sai ce ana gama wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama cewa ana gama yin wannan abun, ana gama ma'aikin Allah yana gama raba, yana gama gaya masa wannan, sai ce to tsaya za ka min alƙawari. Sai ce kai min alƙawari ba za ka sake zagin wani abu ɗaya ba. Sai ce to shi kenan, ba zai sake zagin wani abu ɗaya ba. To shi kenan. To kaga wannan yana daga mustajabar da'awa ma, idan baka zagin abu ya zamto cewar duk abin da baka zagi tsani ne na ansa addu'arka.
لا يئيب مضجعا قط.
Ma'aikin Allah bai taɓa aibata wajen kwanciya ba. Duk yanda ya samu wajen kwanciya haka yake samu. Ma'aikin Allah ya kasance wani lokacin ma sai a ƙasa yake kwanciya. In ka zo sai ka tarar da alamun yanayin ƙasa a tare da shi. Sai na Umar ya taɓa zuwa ya tarar da manzon Allah irin wannan, sai fashe da kuka. Sai Rasulullahi, kai ne a wannan yanayin, a wannan yanayin, a ƙasa, a kwance, a zaune. In farashu
إن فرشوا له
Idan wajen ya zo a kwance wajen, sai manzo Allah ya kwanta, sai ya kishingida ko ya kwanta a wajen, duk inda ya samu ma'aikin Allah sai zaman sa a wajen. Wa illa jalasa alal ardi, in ko ba wani abu sai zaman sa ma a ƙasa. Faddaja alaiha, sai kwanta a kanta, ba wani abu. Ma'aikin Allah bai nuna bambancin shi da komai ba. Don haka a cikin wannan sai kaga ko sallah akai a masallaci, sai ka tarar idan zamanin damuna ne akai, hatta nan ɗin ma'aikin Allah sai ka tarar da irin abin nan na zirnaniya ta taɓa, sai an goge saboda yanayin abin da ya na taɓo a wannan lokacin, saboda bai ɗaukansa komai ba, komai sai ai sai ya kwanta a ƙasan ma bai damu ba. Kana layyinan, ma'aikin Allah mai sauƙin hali ne. Waya afu, ma'aikin Allah kuma mai afuwa ne. Waya sfahu, kuma mai kau da kai ne. To ma'aikin Allah yana fara sallama da duk wanda ya haɗu da shi. Na ganin ma'aikin Allah a nan za mu sa aya. Ma'aikin Allah ya kasance duk wanda ya haɗu da shi yana mai sallama, ba don komai ba, don ya nuna ba girman kai. Yara ƙanana ma ma'aikin Allah sai mu sallama, idan ya hango su sai a yi sallama a tare da su, ba girman kai. Yana daga cikin abin da aka ce ya zama a duniya, yana daga cikin abin da aka ce a duniya idan wannan abin ya zo to kiyama ta zo, ya zama baka sallama sai wanda ka sani. To wannan yana daga halin da idan duniya ta zo, wannan ya zamto cewar duniya to ta kusa tashi. Haka ma'aikin Allah ba girman kai, duk wanda ya tarar zai mai sallama, sai mai sallama, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To haka ma'aikin Allah haka ɗabi'arsa take. Haka na fatan ba tare da mun tsawaita ba za mu tsaya a wannan mahalli bigire, sai dai a ƙarshe nakan ce wannan ɗabi'u da muka karanta na ma'aikin Allah wajen maulidi daman waje ne na inda za mu ji ɗabi'un ma'aikin Allah mai ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Ko da ƙwaya ɗaya ne ka riƙe, zuwa shekara mai zuwa ka ƙara riƙe wata, sai a samu alkhairi. Sannan babban alkhairin da muke ciki shine dukkan mutumin da ka sani, in kana so ka sami yardar Allah take, to shine da ƙaunar Allah, to ka bi wannan babban annabi wanda Allah yake liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera, wanda duk yake nufin Allah, to in ya koyi da manzon Allah zai samu duk abin da yake so a duniya. Sannan koyi da manzon Allah babban abu ne. An ce akwai Ibrahim al-Muqarri da ya je Misra, aka ce misluka alfun, sai ce ba irina, sai girgida, sai wani abu daban, ba abin da ya gaba ɗaya sai ya canja yanayin inda suke, suka rasa yadda za su gyara wannan abin. Da suka zo sai aka tambaye shi, sai ce malamai da suna bincike suka ce sunnar Manzon Allah ya riƙe, shi sa ya gagara. Ya riƙe sunnar Manzon Allah ƙwarai da gaske, shi sa ya gagara ga dukkanin wani abu da za a iya masa, har ya fi ƙarfinsu a ilimi, ta ba sa'ansu ba ne, sun fi shi ilimi, amma shi kuma ya fi su koyi da sunnar Manzon Allah. Sannan babban alheri da za mu samu na wannan koyi da manzon Allah idan muka yi, shine manzon Allah in muka yi koyi da shi, shine Allah zai kira Jibrilu ya ce wane dan wane ya yi ɗabi'a irin ta manzon Allah, ya yi koyi da abin da annabi na yake so, don haka ni ina son wannan bawa, kai ma ka so shi. Sannan ka saukar da soyayya, kowa ya je yana son sa a malawul ala. Sannan ka saukar da soyayya hatta jan kyashi, kowa ya je yana son sa. Me kai shine yau kayi gaskiya saboda manzon Allah mai gaskiya ne, yau kayi amana saboda manzon Allah mai amana ne, yau ka cika alƙawari saboda manzon Allah mai cika alƙawari ne. Duk irin wannan ɗabi'un idan ka yi su, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kai sa'a, to Allah sai ya ƙaunace ka. To haka wannan ne shawara ta gare mu, da ni da duk wanda wannan sautin na yake isa wajensa, mu ƙoƙari mu ɗabi'antu da ɗabi'ar manzon Allah. Za ta zamto mana ado. Duk lokacin da kake da ɗabi'ar annabi sai ka zamto daban, kamar yadda wannan mai wannan littafin ya ce manikta dawo fi hasafa, wanda duk ya koyi da wannan shi ma sai ya zama zaɓaɓɓe.
To in kwa kai koyi da waɗannan ɗabi'un na manzan Allah, sai an ganka daban a ɗabi'a ta mutane, sai an ganka irin warewa ma a cikin jama'a. Sannan kuma za ka zamto kai kanka rayuwarka za ta yi daɗi, saboda yau ka yi alkawari. Duk mutum baya so a mai abin da sai ka kana da cika alkawari, kai ma ka je ka zama mai cika alkawari. Duk lokacin da ba a ma alkawari ba a cika ma ba ka ji daɗi ba. To haka zalika kai ma idan ka cika alkawarin za ka dinga jin daɗi a kan kanka. Naka wannan ɗabi'a za ta yi ma amfani, kai ma za ka dinga jin daɗin wannan ɗabi'ar da kai. Naka ina fatan abin da zan rufe da shi shine Allah ya saka duk wanda suka zo wannan waje da alkhairi. Allah ya saka iyayenmu da kakanninmu da alkhairi, wanda suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A baya bayan nan na farko wanda ba za mu manta da shi ba shine babanmu wanda ya rasu, wanda shekarar da ta wuce yana nan wajen tare da mu, ya zo ya yi jawabi. Wallahi wani abin Allah ban sanar da shi ba ma za a yi, ba ni da lafiya saura kwana 3 a yi, ban iya gabatar da sanarwar ba, amma da aka gaya mai a ƙura bayan ya je ya zauna, ina mai uzuri yana cewa ba komai, abin annabi ne. Ya ansa ya yi jawabi ya yi addu'a, yau Allah ya karɓe shi. Allah muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya sada shi da ma'aikin Allah, ayyukan da ya yi na alkhairi Allah ka riskar da shi, da duk wayanda muka rasa a duniya namu Allah ka ji kansu ka gafarta musu, ka sa sun huta. Ubangiji mun roƙe ka wannan maulidi namu ka ansa, Allah mun roƙe ka ansa, Allah mun roƙe ka ansa, ka samu daga cikin waɗanda suka yi maulidi wanda ka anshe shi. Allah wanda duk ya zo wannan waje Allah ya kasa tarfa mana albarkaci na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Ubangiji ka ba mu ƙaunar manzon Allah ta ƙud, Ubangiji ka ba mu ƙaunar manzon Allah mai danƙo. Allah mu roƙi ka sa jinin mai dinga gudanawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Ubangiji ka sa duk inda za mu shiga shigar da mu inda masoya annabi suke na haƙiƙa. Allah kifta ido kada ta raba mu da manzon Allah walau a duniya walau a lahira. Allah duk alhairin manzon Allah wanda hankalin mu ya kai da wanda bai kai ba Allah ka haɗa mu da shi. Allah dukkan albarkan manzon Allah wanda hankalin mu ya kai da wanda bai kai ba Allah ka haɗa mu da shi. Allah mun roƙe ka ka bar mu da annabi. Allah dukkan alhairi da kake tarawa ka tara mu da shi da ma'aikin Allah. Allah da mu da ƴan uwanmu da masoyanmu da iyayenmu da duk wani namu, Ubangiji mun roƙe ka ka sa kai alfahari da wannan zaman namu a mala'ul ala. Mun gode wa Allah, Allah saka kowa da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji mun roƙe ka ka maimaita mana cikin bin Allah da ma'aikin Allah. Ubangiji kuma ka anshi wannan maulidin namu wanda muka yi baya Allah ka ansa, wanda za mu yi nan gaba ma Allah ka ansa. In ka ansa ka ajiye mana har zuwa ran kiyama, kada wani abu ya lalata mana. Na fatan ba tare da zan tsawaita ba zan dakata a nan. Allah wanda duk ya ba da wata gudunmawa ko da da farin ciki ce Allah ya saka masa alkhairi. Ubangiji muna roƙonka Allah da mu da dukkan wani namu Allah ka tsaya mana da mu da ma'aikin Allah ya tsaya mana da Allah duniya da lahira. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma assalam.
Mun saurari bayanai daga wurin shi Malam Musa na Malam Umar Sani Fage. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kuma Malam Umar Sani da a gurin shi ne duk muke samun waɗannan al'amura. Allah Ubangiji ya ja kwana, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. A cikin gidan baki ɗaya, Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Ya saka da alkhairi, kamar yadda Malam Musa ya bayani bara da wannan lokacin muna tare da Malam Ilham. Allah Ubangiji ya ji kansa ya gafarta musu. Allah ya jaddada a rahama kabarinsa. Akwai Malam Abdullahi ya ɗan taɓa wasu baitittuka ko da minti 2 saboda sha'ani na lokaci, kamar yadda muka alƙawarta za mu tashi akan lokaci insha Allah. Ya ɗan taɓa ko da minti 2 malam, abin da ya sauwaƙa. Bismillah.
Amshi ce za a ɗan taimaka da amshi. Madinatu Munawwara garin Annabi Ɗahiri. Madinatu Munawwara garin Annabi Ɗahiri. Da sunan sarki gwani guda ɗaya alƙali, sarkin da ya yo annabi da sassarsa a sadari, ya yo birnin annabi Madinatu Munawwari. Da tsira Rabbi har aminci ga mubajjali, amintaccen naka ɗan Amina yayan Ali, uban Fatima ne da shi nake so na yi tozali. Ka sa alayensa har sahabbai baki ɗaya, jinin Fatima auliya a sanya su gaba ɗaya, ka sa duk mai binsa har iyayenmu gaba ɗaya.
Madinatu Munawwara garin Annabi Ɗahiri.
Ni bayan na gaida shugaba burin zuciya, Madinatu canza na je in bege ta kuɗan tsaya, dan daɗi in yi rangaji in juya in rausaya. Madinatu ta zarce duka birni ai gaskiya, akwai hujjoji kuɗan tsaya babu hayaniya, ko za ka yi gamo da wanda zai yi maka tambaya. Fitaccen birnin da ba kamarsa cikin duniya, garin ƙurratu aini shugaba khairal anbiya, gari mai daɗin zama ciki babu hayaniya. Ciki babu hayaniya bare aishar holiya, bayan wa da ƙishin ruwa da ‘ya'ya na itaciya, akwai surman ga tufa da ‘ya'ya na dabiniya. Manzo an haife shi ne a can Makka Ummul Qura, ai ɗai ba ya koma Rasulu Abba gun Zahara, gari mai babu salam Madinatu Munawwara. Ina so in je Madina don ɗauke damuwa, in je Bi'ir Aris da Bi'ir Romat in sha ruwa, in je Raula uwa uba in zauna in yi gaisuwa. Da na sauka Madina zan wuce Raula don kuji, da na isa zan gaida wanda ke yi mini agaji, sirrin kauni gaba ɗayanta sirri na Ubangiji. Da na bar Raula cikin baƙi a zan dangana, gurin Fatima Zahra kun ji tsoka ga nabiyuna, in gaida rijalan ciki da mata na nabiyuna. Akwai bi'irugar sirijiya ce a Madina ma, ruwanta da daɗi da magani kaji kamar zuma. Allahu kasa za mu sha har da masoyanmu ma. Madinatu Munawwara garin Annabi Ɗahiri.
Ladan girman Madina ya fe mana laifuka, ka ɗauke mana damuwa domin birnin nan Maka, ka yo rahama gundukan musulmanmu da ɗaukaka. Kafin in yanke, Ubangiji na yi roƙo kayo salati gun shugabanmu ɗaha abun kwaikwayo, kayo da aminci gare shi don shi waƙar nayo. E Madinatu Munawwara garin Annabi ɗahiri. A can Sarifa akwai guda cikin matan Annabi, Maimunat ‘yar Harisi, Maka Khadijatu Dukubi, da Saidi Abdallah, sai Aminat ‘yar Wahabi. Alhamdulillah.